الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godiya Allah a bisa tarin da ya nemo da ya mana. Na gode masa kan abubuwa daban-daban, muna kuma ƙara roƙonsa da ya datar da mu. A jiya mun fara magana dangane da abin da ya shafi ibada ta itikafi, wadda sunna ce mu'akkada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, iyalinsa sun yi, sahabban manzo Allah duk sun yi. Ba ce wadda bata zama tilas ba, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana da iko, yana da dama, yana so. Saboda haka mu sani dai abu ne wanda yake mai lada, akwai alheri mai tarin yawa ga wanda Allah ya sa zai iya yi. To mun yi bayanai da yawa dangane da falala din da irin adab haka gwargwado da muka ɗan kakkawo da abin da yake na sharaɗi. Amma da tare da haka muka ce insha Allah za mu duba kuma sai mu ɗora da gwargwadon abin da ya rage wanda ba mu iya yi ba, ko kuma ya zamanto ƙarin tunatarwa dangane da abin da ya riga ya gabata jiya wanda muka gabatar insha Allah. Yana daga cikin abin da ya kamata duk wanda zai wannan ibada ya fahimci me maqasid na itikaf nan, wato manufa game da sha'anin wannan itikafi. Akwai kun ga hasashe ko in ce kirdado na samun yin gaban dakatar da ganin daren Lailatul Qadar. To wanda duk Allah ya taimake shi ya shiga cikin masallaci da zammar gudanar da wannan ibada, to dama a cikin ibada yake, raya dare yake yi. Da hakan Allah ya so kun ga ya dace da wannan lokaci mai falala da albarka. Wannan daga cikin manufa. Yana daga cikin manufa wato keɓancewa da samun wani wuri da za ka yanke daga mutane wanda za su ci gaba da shagalantar da kai, ya zama na cewar kana samun hulwa da Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan yana daga cikin manufar samun gyaruwar zuciya, saboda ita ibada da za ka yi ta Allah yadda zuciyarka za ta tsaftata, za ta tsarkaka, za ta samu hutu, za ta samu nishaɗi, sannan kuma ta samu walwala. To wannan islahil qalb yana daga ciki. Sannan yakan kawo wa mutum yankewar bacci, irin bacci daga ibada, ka samu damar da za ka yi ibada, ka yi sallah, ka yi addu'a, ka yi zikiri, ka karanta alƙur'ani. Wannan dai na daga cikin manufar shiga itikafi. Haka kuma kiyaye azumi daga dukkanin wani abu da zai iya keta azumin, tunda idan a titi kake za ka iya kalle-kalle da wasu abubuwa, amma mutumin da yake masallaci yake banta da masallaci, to kun ga shi kansa azumin ya sami wani tagomashi. To sannan yana daga cikin manufar samun guje ma al'amura na rayuwar duniya da samun zuhudu daga abubuwa da dama da ake aikatawa. Saboda haka sai mutum ya kunga tamkar gudun duniya kenan, ya guji duniya. To ita wannan ibada ta kasu gida biyu: akwai wanda ake kira wajib, akwai wanda yake mandubi ne. Mandubin shine wannan da muke ta magana, wadda ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kamar yadda ya tabbata, tun da ya shiga garin Madina shekara 10 bai taɓa fashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan itikafin. To wannan mandubi ne, ya zama na cewar duk ƙarshe wato yana shiga. Wannan na da cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ashar al-awakhir min Ramadan, saboda haka zai je ya zauna a cikin masallaci.
To wannan mandubi ne wanda yake wa huwa sunnatun mu'akkada. Sunna ce mu'akkada min hayatihi, daga cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai da dama sun yi ishara zuwa ga haka dangane da abin da ya shafi mashru'iyatul itikaf, wannan wato alheri na wannan ibada. To wanda kuma yake na wajibi shine wanda mu yi bakance, idan na dace da samun kaza, Allah ya min kaza, to insha Allah ni kuma na yi alkawari zan shiga masallaci na kwana 1, na kwana 3, na kwana 7, misali ne, gwargwadon abin da ka ɗauka. To wannan wajibi ne cika shi. Idan kai bakance akan za ka yi itikafi, to wannan wajaba alaihi itikaf, yin itikafin nan ya wajaba kan shi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ko in ce anna Umar ce sa'alan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, afwan, anna Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda ne yake ballawa cewa mahaifinsa Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa kuntu nazartu fil jahiliyya, na yi bakance tun a lokacin jahiliyya, an a'takifa lailatan, zan shiga ne itikafi na dare guda, fil masjid haram, a cikin masallaci mai alfarma, shine masallaci na Makka. To nan ne sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce aufi bi nazarik, ka cika wannan bakance naka da kai. Ma'ana idan kai alkawarin za ka yi haka, to lalle lalle ka tabbata ka cika wannan alkawarin. To shi yasa malamai suka ce ya rabu biyu, da na wajibci da kuma wanda yake mandubi ne na wannan lokacin kenan da ake yi. To hukuncin, kamar yadda na riga na bayani, hukunci ne sunna ce mu'akkada wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana yi har lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, sanda ya wafati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina wannan ba, haka ya ta yi. To daga cikin wannan sharaɗai na faɗa mana lalle mutum ya zama musulmi ne shi, saboda ba ta halatta ga mutumin da yake kafire ne ya zama to mumayyazi ne, wato ba ta halatta ga yaro kankani wanda ba mumayyazi ba, amma wanda dai za a zauna lafiya da shi ko da bai kai ga balaga ba, babu komai. Sannan ya zama mutum yana cikin tsarki na alhadas al-akbar, ba janaba a jikin mutum, ba haila, ba jinin biki, domin waɗannan ba sa halatta ga masallaci mai wannan wanda yake cikinsu, don haka ya zauna a cikin masallaci, wannan bai kamata ba. To da haka dukkaninsu kun ga 'yan waje ne kenan, sai dai wajen masallaci. To shi kuma ita kafi ana yin sa ne a cikin masallaci, ba wajen masallaci ake yin sa ba. To shi ne dama na gaban, kun ga ana itikafi ne a cikin masallaci, kamar yadda Allah ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku rungumi iyalanku alhali kuna itikafi a cikin masallaci. To wannan ma ya nuna cewa mafifici kuma a masallacin wanda yake wato mustahabbi ne a yi shi a masallacin Juma'a. Saboda me? Saboda gudun abin da ka je ya zo na cewar sai ka fita ka tafi masallaci. Amma fa ya halatta ko a ƙaramin masallaci, in dai ana yin sallah biyar a cikin wannan masallacin, to ya halatta ka yi tikafinka a ciki. Amma dai yustahabbu, an so ya zama da cewar wannan ya zama to masjid jami, masallaci ne wanda yake na Juma'a. To kai ma ka hutar da kanka, za ka fi samun natsuwa da kwanciyar hankali idan ya zama da cewar ka keɓanta ko ka zauna a cikin wato masallacin da yake na Juma'a ne, wannan zai fi insha Allah. To yana daga cikin rukunan itikafi a samu niyya, saboda hadisin nan na Umar bin Al-Khattab wanda ya shahara cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane aiki sai da niyya, kuma duk abin da ka niyyata shi zaka samu. Ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Amma wanda dai ya ƙaura ya bar Makka ya tafi Madina saboda neman duniya ko don wata mace da zai aura, to wannan sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira zuwa a gare shi. To yana daga cikin wannan rukuni shine zama a cikin wannan masallaci, saboda faɗin Allah: wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifin wal 'akifin wa ruk'a'is sujud. Lalle mun riƙe alƙawari tsakaninmu da Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il cewa an tahira baitiya, su tsarkake ɗaki na, lit-ta'ifina, saboda masu yin ɗawafi, wal 'akifina, da kuma masu yin i'tikafi, wa ruk'i sujud, da kuma masu yin sallah, ruku'u da sujjada. Wannan ya gwada cewar ashe an ƙarfafi wurin da za a je a yi itikafi, to shine masallaci. Wannan ne ya nuna haka, tunda an ce tahira baiti lit-ta'ifina wal 'akifina, ga tsarkake dan waɗannan, to wannan sai nuna cewa to ashe masallaci nan ne dai wurin da dai za a zo a yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance hakan yake yi, ya je ya zauna kuma ya yi anan nan. To wuri kamar yadda dai aka ambata dai, masallaci shine wuri. Zamanin kuma da ake yi da kuma lokacin da ya kamata cewa a yi, wannan shi ma duk shari'a bata bar shi ba, duk sai da shari'a ta kawo abin da ya kamata cewa a yi. Kamar a wannan lokaci na ƙarshen abin nan da yake da suna a ƙarshen, afwan, ƙarshen watan Ramadan, wato al'ashar al'awakhir na Ramadan, kun ga shi ma a wannan lokacin za a iya yi. Idan kuma ya zama na cewar ba na ashar al'awakhir ba ne, wato ko da a farko ne, wannan shari'a ta halatta maka, za ka iya yi, za ka iya tsakiya, za ka iya ƙarshe. Wannan duk yana da cikin zaman, wato na lokaci. Akwai bidaya da lokacin da ya kamata a fara da lokacin da za a ƙarƙare, wanda malamai sun yi saɓani wajen fara wannan. Wasu suka ce kafin faɗuwar rana, kun ga da magariba kenan, kan rana ta faɗi to sai ka je sai ka shiga, rana ta faɗi tare da kai. Wasu malaman suka ce bayan sallar alfijir, saboda haka ana yin alfijir ko sallar alfijir, saboda haka sai ya zama da cewar mutum ya shiga. Wallahu ta'ala alam. Wannan maganganu ne dai wanda yake na malamai. To a samu sai a kula da wannan. Kuma karewa yana karewa daga an ce an ga wata, to saboda haka shikenan wannan kuma ya riga ya kare, daga nan kuma shikenan ya riga ya sauka. A lura da wanda yake abubuwan da yake na ladubba da shi mai itikafi ya kamata ya lizamta, wanda yake ya shagala da sallah, ya shagala da tilawar Alqur'ani da zikirin Allah da abin da ya kama da wannan na daga yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisanci wasu abubuwan da ba su dace ba, ko a furucin maganarsa ko a ayyukansa. Ba a son ya yawaita magana, saboda yawaita magana yakan kawo yawan faɗuwar ɗan adam. Kar ka cika surutu. Kuma sannan min husnul islam al-mar'i ya ce tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyau musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa a nan, ya nisanci abin da yake na hayaniya, na musu, na rigima, wanda ba so. Haka kuma zage-zage, ɗore-ɗoren ashar da alfasha, wannan duk abubuwa ne wanda an karhanta su, ko da ba itikafi mutum yake ba, ballantana kuma a lokaci na itikafi. To kun ga shine aula. Ba wai wannan yana nufin cewar yana rusa itikafin ba ne ko kuma ya lalata itikafin mutum ba, a'a, amma dai mutum wajibi ne nisanci wannan abubuwan da ke ɓata itikafi. Su ne fita daga masallaci ba tare da wata buƙata ta dole ba, kuma da gangan da gangan mutum sai ya fice ya tafi, sai ya je ya gama shargallansa ko ya gama hirarsa ya dawo. To wa in qalla waqtal khuruj, malamai suka ce ko da wannan dan fitar da yayi dan kankani ne ba yawa, to saboda haka ya ruguza. Saboda me? Hadisin da na Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ta ce wa kana la yadkhulu albayt illa li haja, Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya shiga gida sai in akwai wata buƙata. Idza kana mu'takifan, in dai ya zama ne ya ce yana itikafi, To ba zai shigo gida ba, sai dai idan buƙata ce ta dole ta taso. Saboda haka amma ana nan a cikin masallaci, saboda me? Rukunin nan rukuni ne na shin yin itikafin, saboda haka a zauna. Daga cikin abin da yake rusa wannan ibada, aljama'a, tarayya da iyali, yin jima'i, saduwar aure, walau kana zalika laylan, ko da dare ɗaya ne, aw kana lima kharij masjid, ko kuma a'a a wajen masallaci ne inda ya je tarayya. Saboda me? Ai wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Matukar kuna yin itikafi a masallaci, saboda haka shikenan an yanke wannan alakar tsakanin miji da matarsa, saboda haka ba zai yiwu ba. To don haka wannan yana kawo rugujewarsa. Sannan tafiyar hankali, mutum ne yana itikafi, saboda haka shikenan sai ya haukace. To kun ga wannan ma yana rusawa ta hanyar aljununu wa sukur, wato mutum ko dai ya zamanto mahaukaci ko kuma ya zama da cewar ya shiga ya yi mankas maye, to wannan ma yana kawowa, saboda haka ya rusa masa. Zuwan jinin al'ada na mata, haila, ko kuma a nifasi, biki, to wannan saboda rashin halaccin zaman waɗanda suke cikin wannan yanayi ba za su zauna a cikin masallaci ba, to wannan shine shi kuma ya jawo musu. Sannan radda, wanda yana cikin musulunci ya yi taɓargaza, ya taɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wulaƙanta shi ko ya wulaƙanta Allah ko addinin Allah ko Alƙur'ani, ta yadda zai janyo wa kansa dai ya bar addinin musulunci, to wannan shi ma itikafinsa ya rushe. Saboda Allah yana faɗin cewa la in asharakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, cewa lalle da a ce za ka yi shirka, to ku da ayyukanka sun rushe. Mana ga ko da mutum yana cikin wannan ibadar, to sai ya janyo masa wannan aiki nasa ya tashi a tutar babu. Kun ga daga nan mutum ya tashi a zero kenan. To wannan, afwan, abun gudu ne, ba a son sa. Da haka mutum ya taka tsantsan, imanin imani, mutum ya yi a hankali, yawa sai a hankali. Saboda haka a kyamaci duk wani abin da zai lalace na fita daga, zai janyo maka fita daga masallaci. Amma ba a hana ka ka fita ka ci abinci ko abin da za ka sha ko wanka ko biyan buƙatar ka na ban ɗaki. Wannan duk ya halatta, ya halatta, babu laifi. Za ka iya fita, za ka iya yin baƙo, wannan baƙon amma ba ku zauna kuma ta hirar duniya ba, amma ka zauna ku gaisa da shi, babu laifi. Kama wayar ka ce za ka buga gida ko akan wata buƙata a kawo min kaza ko wani abun nan, wannan duk ba wai zai lalata maka shi ba, zai lalata maka ibadarka ba. Don haka duk wannan yana daga cikin abubuwa dai da za a lura dai abin da zai shagalantar da rayuwarka ya kai ka ya baro ka. To saboda haka duk wannan sai ka guje shi kuma ka yi taka tsantsan da shi, kar ya zama na cewar shagala ta ɗauki hankalinka ta hanyar buɗe waya, kai ne shafuffukan sada zumunta da sauransu, da kalle-kallen abin da yake na haramun ne, ko saurari da jin abin da yake na haramun, kiɗe-kiɗe da sauransu. To wannan bai halatta ba. Kai da ka shiga itikafi, kai da kake munajati, kai da kake neman samun kusaci da Allah, to me ya kai ka za ka yi irin waɗannan abubuwa? To kun ga bai kamata ba. Ya kamata mu fahimci wato manufa ta ibada, wadda yake dama ita ce ta zo ta kawo mu, aba ce wadda take mai girman gaske, kuma saboda ita ne Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya halicce mu. Shi yasa ma yake faɗin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ce ai da mutum da aljan ba mu halicce su ba sai dan me? Sai dan su bauta mun. To kun ga shi mai itikafi ya rabauta ne ko ya samu dacewa da kyautar da Allah ya masa gaba ɗaya na lokacinsa, ya zama ma'abocin bauta. Abin da aka halicce ka saboda shi, kai yadda yanzu ka tafi ka je killace kanka ka zauna saboda samun wannan dama da Allah ya maka, to ka zama dan baiwa, kai Allah ya taimake ka. To da haka zaka je ne ka shagala da neman yardar Allah da neman samun wannan kusaci lokutan ka baki ɗaya, in banda bayar da sallah na farilla da na filfili da addu'o'i da zikiran Allah da karatun Alkur'ani mai girma da abubuwa na nau'o'i na da'a ga Allah. To haka fa Shine hikima, shine tsarin, shine buƙatar wanda za ka je ka zauna a cikin masallaci. To da wannan ne a duk abin da dai aka zaba mana na waɗannan kwanuka guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda shine ake yin sallama, ake yin adabo da shi, azumi ya taho gangara, ya zo ƙarshe, ma'ana shine kashi na uku daga cikin waɗannan kashe-kashe: ɗaya, biyu, uku, goman farko, goman tsakiya, to kuma gashi mun fada wato goma ta ƙarshe, wadda ita ce ɗin a take alamta cewar rabuwar ta zo, an kusa a rabu, an kusa a tafi. Mu yi fatan dacewa, mu yi fatan rabuwa ta mutunci da girma da girmamawa da wannan babban bako, ba wai mai rabuwa ta tsiya-tsiya, dutse hannun riga. Azumi na la'antar ka, kai kana la'antar sa, kana Allah wadare da shi, yana Allah wadare da kai, ko kana burin saboda haka ya tafi shi ma yana baya da buƙata da kai. A ka amfani wannan damar, lalle mu yi taka tsantsan da kiyaye. Muna sha'awar mu ganmu da salihan bayi, managartan mutane. Wasiyoyi da yawa sun riga sun gabata da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya yi taka tsantsan, ka kiyaye shirka, ka yi addini saboda Allah. Allah yana faɗin: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ka faɗa musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ai da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata, waɗannan duk suna ga ubangijin talikai ne gabaki ɗaya. La sharika la, ba ni shirka da Allah, in yi tarayya da shi, to ni fa da wannan aka umarce ni, kuma ni ne farkon musulmi. To haka ya kamata mu tsarkake kanmu, mu kiyaye shirka. Ita ce mafi haɗari, ita ce mafi bala'i, ita ce abar da Allah in ka je gabansa kana kanta, kana kan shirka, to har abada la yaghfiru an yushraka bihi, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai da shirka ne, to har abada ya ce fa gafara dai mutum ba zai same ta ba, amma duk wani abin da yake koma da bayan shirka, to in ya ga dama yana gafarta wanda ya so ya gafartawa, to wannan zai samu alfarma. To duka fatanmu Allah ya datar da mu da wannan alfarmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa bayansa, mu ma mu samu wannan tagomashi na samun gidan rahama, mu samu aljanna. Saboda haka shikenan sai mu wuce. Don haka mu kiyaye riya, mu kiyaye nuna wa duniya ai mu fa Allah ya mana tagomashi, ni ya shiga itikafi, ko sai na ba da labari, in baka ganna ba to ni na shiga itikafi. To in dai da mugun niyya ne a amma in dan saboda kada a ga kwana biyu ba a ganin ka, kace ko na yi tafiya, babu laifi. In kana tsoron kar wani abu ya zo ya shiga cikin harka ta ibada ka da zai lalata maka ibada, to shikenan. Kuma hakan ka riga ka shigan, ba maganar kai ta buga waya ko kana ta text, na fa shiga, na shiga, na shiga, amma wani abu ya taso, musamman ma'aikata, kai ma'aikaci ne kuma kila ba lokacin hutunka ba ne, kuma za ka shiga itikafi, to ka sanar da wato waɗanda suke da haƙƙi na a sanar da su cewar to gashi zan shiga itikafi, ko da dai ba a ganni ba. Kuma ballantana yanzu lokaci ne da yake da harka ta matsala ta tsaro, to kun ga ya kamata duk inda ka motsa, to a gidanku da abokanan hulɗarka na yau da gobe su sani cewar baka nan. Abin da yafi dai a kiyaye abin da zai lalata aikin, wato shine wannan riya. Kai saboda Allah kawai, in kai ikhlasi, ka kyautata niyyar ka ka shiga, to in Allah yadda za ka samu dacewa da abin da kake nema ɗin nan, wanda shine kyakkyawan nufi, samun kusaci ya lafiya, addu'a da za ka yi da samun ɗimbin lada mai yawa a dalilin wannan wato ibada da mutum ya je ya zauna yi. To ba ƙaramin abu ne, kuma masu dara, masu matsayi su suke samun baiwa da irin waɗannan abubuwa. Don haka wanda ko bai samu ya shiga ba, to wannan kai ma kar ka ɗauka shi kenan kai kuma an yi babu kai. A'a, akwai sauran aikace-aikace da dama wanda yake kuma sun yi daidai da irin waɗancan ayyukan, illa iyaka wannan kana zirga-zirga ne. Don haka kai ma da kake waje, ba hana ka sallah ba, ba nafila ba, ba hana ka karatun alƙur'ani ba, ba hana ka kyauta ba, ba hana ka duk waɗancan abubuwa da aka lissafa, kai ma ka iya yi dan baka shiga itikafi ba. Don haka Muna fatan Allah ya datar da mu, Allah ya ƙarfafa mana gwiwoyinmu, mu dace da dukkanin alherin da yake cikin wannan lokaci. Allah, muna roƙon ka rangwame da afuwa, dacewa duniya da lahira, ka rabautar da mu da samun rahma, ga karɓa mana ibadunmu, ka sa muna da rabon samun firdaus al'ala. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.